بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna dai nan akan maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani a kamun da yake da alaka da yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli na kuma albarka.
To barka ka dai malam Shamsu.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata a dai shi wannan maudu'in namu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa sallam da kariyar kai, su malam suna yi mana magana kan maudu'in wato yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru. Muna fata su malam za su dora masu kallon mu daga inda suka tsaya a zaman da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وعجل فرجهم. السلام عليكم.
Alaikum salam.
Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna magana akan abin da yake da alaka da yaƙin Ahzab, wanda daidai gwargwado muna bahasi akan abin da yake da alaka da rami da aka gina a wannan lokacin da abubuwan da suka biyo bayan shi.
Na'am.
Wanda a bahasin da ya gabata mun fara ishara da nuni da wasu karamomi da ma'ujizozi in sa ta'bir waɗanda ya zama sun auku a yayin gina wannan rami ɗin.
Na'am.
Wanda ƙa'ida ta asali shine abubuwa suna tafiya akan zahiri da sababba na yau da kullum da ɗan adam ya sani. Wanda kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wannan asasin ya tafiyar da al'amura, kuma akan wannan asasin ya isar da musulunci.
Na'am.
Ba ya isar da musulunci ba ne ko ya gudanar akan asasin mu'jiza ba. La, ya yi gudanarwa ne da kuma isar da saƙon musulunci akan asasin hanyoyi na yau da kullum da ɗan adam ya saba a kai.
Na ɗabi'a. Na'am.
La wani lokaci mu'jiza takan faru sakamakon abin da ya auku ya zama akwai buƙatar ta. Wani lokaci ko dai an yi mai ƙalubale kaka kara kaka cewa in yana so ana buƙatar ya yi wani abu da ya saba ma al'ada saboda ya tabbata cewa shi yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma an shiga wani yanayi da akwai buƙatar wannan mu'jiza ɗin. Wa illa ƙa'ida ta asasi shine ma'aiki ya isar da wannan saƙon na musulunci, ya gudanar a gudanarwa shi akan asasin hanyoyi na yau da kullum da lissafi dai da ma'abuta hankali suke yi a gurin gudanarwarsu.
Na'am.
Wanda da a ce akwai buƙatar abubuwa a sai musu mu'ujiza, lahaƙo wala insafu, a wasu abubuwan da mutanenmu suke cewa mala'iku sun zo da sauransu, insafi ba buƙatar zuwansu, alhaƙu wal insafu. Wannan kuma wani abu ne da mafi yawan al'umman musulmi za su wafaka, za su yarda da abin da nake faɗa, musamman waɗanda suke da masaniya akan muƙaman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Babu shakka duk cikar al'umman musulmi kowa yana faɗa ruwaya ta zo, bawa ba zai gushe yana neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar nafilfili ba, face sai Allah ya zama ganin shi Da yake gani da shi, ya zama jin shi da yake ji da shi, ya zama hannun shi da yake danƙa da shi, ya zama bakin shi da yake magana da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan matsayi ne na masu neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk wani da zai taka wannan matsayin, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga shi. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah menene?
Rama.
Rama.
Na'am.
Wannan yake nuna da ana so a gudanar da a gina rami ɗin nan, ana buƙatar mu'jiza a gurin gina shi. Alhaqqu wal insafu, ba buƙatar mala'iku a ciki. Kawai ma'aiki zai ce mai kun sai ya zama malam.
Fayakun.
Ma damar yanzu bawa daga cikin bayan Allah, al'umman ma'aiki, zai nemi kusanci ga Allah, Allah ya zama bakin shi da yake magana da shi. Wannan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tintintin ya wuce wannan mukami din. So in kawai bakin shi ya zama cewa da yake magana da shi Allah yake magana, wannan yana nuna zai iya cewa menene? Kun ya zamo sai ya zamo da malam.
Fayakun.
So ba buƙatar mala'iku in safi shi zo, illa kawai rami ɗin akwai buƙatar al'ummar musulmi su gina shi da hanyoyi na ɗabi'a.
Na'am.
Waɗannan hanyoyin dai da aka saba saboda su cancanci lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, mu ma mu ɗauki darasi a gurinsu.
Na'am.
Wa illa in ya zama duk abubuwan da suka gudana mu'jiza ce, wannan yana nuna al'umma a yanzu ba za su iya gudanar da rayuwarsu ba da hidimta wa addini, da'iman wa abadan suna jiran mu'jiza ta auku.
Na'am. Mu'jiza. Na'am.
Wanda ma al'asafi shadid, ban san ya aka yi ba ne, za ka ga wani lokaci mutanenmu sun fi son abubuwan da yake sun saba ma al'ada, wanda insafi ba shine halli da mafita ba a rayuwa. Wannan yasa kullum muna jira mu'jiza ta auku a warware mu na matsala. Wannan yasa kuma da'iman wa abadan muke cikin bala'o'i da musibobin da yanzu muka samu kanmu a ciki, wanda da mun ɗauka hanyar hallewa warware su ba shine mu'jiza ba, wannan zai sa ɗan adam ya motsa ya yi aiki.
Na'am.
Wanda kuma mu kalli siran ma'aiki, a kowace makaranta mutum ya yi imani da ita, da duk wani mai sira da yake jin ya faɗi rayuwar ma'aiki, zai ga cewa musuluncin nan za a ce ma'aiki ya fara da kaza, sun sha wahala lokaci kaza kaza ya auku, wanda yake nuna da bahasi ne na mu'ujiza duk waɗannan abubuwan da suka auku ba buƙatar su, alhaƙu wal insaf.
Babu buƙatarsu.
So ma damar ko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai bi hanyoyi na ɗabi'a, mu ma muna da buƙatar ya zama tashin farko waɗannan hanyoyin na ɗabi'a muka bi.
Na'am.
Wannan kuma bin hanyoyin ɗabi'ar da aka saba, wannan shi zai sa Allah subhanahu wa ta'ala idan karama ce ko mu'ujiza ya samar da ita bayan mu mun gama bin hanyoyinmu na ɗabi'a da ya tsara.
Na ɗabi'a. Na'am.
Wannan kuma shine ma'anar faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, in kuka taimaki Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaka muku a tafarkin addini.
Zai taimake.
Ku yi iya ƙoƙarin ku abin da za ku iya na lissafi na hankali, lissafin Allah da annabi. Daga baya Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma ƙada'an tabba zai kawo taimakon shi.
Na'am.
Illa mu'ujizojin da suka auku a dunkule a wannan yaƙi ɗin na Khandaq, za ka iya cewa sun kasu zuwa kashi biyu.
Na'am.
Akwai mu'ujiza da hadafi na aukuwarta shine a wa al'umman musulmi bushara da ba su natsuwa da kwantar musu da hankali cewa a wannan yaƙi ɗin ƙada'an nasara tana hannunku.
Na'am.
Mu'ujiza ta biyu, karama ta biyu, ka dunkule su guri ɗaya da abubuwan da suka auku, ƙari akan akwai kwantar ma da al'umman musulmi hankali, akwai kuma wata matsala da ake fama da ita da Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya warware ta, wadda ta fita ikon al'umman musulmi a wannan lokacin.
Na'am.
Sun ka tattara mu'ujizojin da suka auku suna da alaƙa da wani lokaci bushara, wani lokaci kuma al'umman musulmi sun yi abin da za su iya yi da ya fita ikonsu a daidai wannan lokacin da akwai buƙatar mu'ujiza ta fito a samar da wata karama ko wata mu'ujiza da za a warware wannan matsala.
Wannan matsala.
Waɗannan abubuwan kacokar babu mubalaga, za ka iya cewa insafi ba su da alaƙa da sauri a gurin gina rami ɗin. La tsari ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi da himma al'umman musulmi ya iya haƙƙaƙa gina wannan rami ɗin a ɗan wannan ƙanƙanin Lokaci, wanda kuma babu shakka babu kokonto tsari yana taimakawa gurin gudun aiki. In ya zama ga tsari mai kyau kuma waɗanda za su yi aiki sun yadda za su bi wannan tsari ɗin, wannan zai sa al'amura su yi sauri gurin tafiya.
Na'am.
Wanda za ka ga wani aiki ko da yana da sauƙi a gama shi, amma in ya zama ba tsari, so sai ka ga an jima ba a gama wannan aikin ba.
Na'am.
In ya zama la akwai tsari amma masu aikin ba su yarda za su bi tsarin ba, shi ma zai zama cewa an jima ba a kai ga natija ba.
Kai nasara ba.
Amma in ya zama akwai tsari mai kyau na Allah da Annabi kuma masu aikin sun yarda za su bi tsari ɗin, to za ka ga aiki yana sauri da gudu gudun ya shi.
Gudu.
Amma me yasa ya zama a cewa a wannan hali ɗin akwai buƙatar mu'ujiza da karamomi? Shine cewa al'ummar musulmi suna fuskantar wani ƙalubale ne wanda a rayuwarsu ba su taɓa fuskantar irin shi ba. Balin sakar tabir ko a mafarki, mafi yawan al'ummar musulmi ba sa mafarkin irin wannan runduna ɗin da wannan adadi ɗin da wannan shiri ɗin ya zama cewa ya fuskanto su.
Runduna. Na'am.
Wannan a ɗabi'ar ɗan adam, musamman ɗan adam dai da yake rayuwa akan ƙa'ida ta rayuwa, duk lokacin da ya zama cewa yana fuskantar wani adadi da bai saba gani ba, da wani kayan shiri da bai saba gani ba, wannan wani abu ne da yana da tasiri a rayuwar shi. Dole zai fara tunanin ya za mu fuskanci wannan adadin, wannan kayan shirin da suke da shi, nasara za mu ci nasara ko ba za mu ci nasara ba, idan ba mu ci nasara ba me zai biyo ba?
Na'am.
Wannan tambayoyi ne da ɗan adam ba zai taɓa yiwuwa ba na yau da kullum da ƙwaƙwalwar shi take aiki ka hana shi wannan tambaya ɗin ba.
Na'am.
Wani abu na farko, ga haɗari wanda ba a saba fuskanta ba, wanda kuma a lissafi na zahiri ba zai taɓa yiwuwa ba al'ummar musulmi a lissafin zahiri ma damar ba sun bi wasu dabarbaru ba ne su yi galaba akan waɗannan rundunar da ta fuskanto su ba.
Na'am.
Wannan waƙi'iyya hakika ta farko. Hakika ta biyu, warware alƙawalin da Yahudawa suka yi da cin amana wani abu ne da ɗabi'i ne ya taɓa al'ummar musulmi.
Na'am.
Duk lokacin da aka ha'inci mutum, aka ci amanar shi, wani abu ne da a zuciyar shi ana so ko ba a so, a bisa ɗabi'ar ɗan adam sai ya yi tambayoyi, ya aka yi wane yi mu'amala da ni irin wannan?
Na'am.
Wanda miya auku ne a wancan lokaci ɗin da har a wannan zamanin, ƙawance yana da muhimmanci, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ba mutum ya samu natsuwa da sukuni da aminci akan abokin rayuwar shi.
Na'am.
Wata hanya ce ta samar da natsuwa da aminci a al'umma.
Na'am.
Wanda daidai wannan lokacin al'ummar musulmi suna da wannan ƙawancen da Yahuda wanda su suka ƙirƙiri fikira da tunanin ayi wannan yaƙin, wanda mun yi ishara da nuni. Wannan warware alkawarin da suka yi, dole al'ummar musulmi za su fara lissafi da tunanin to waɗannan waɗanne irin mutane ne muke rayuwa tare da su,
Musamman a daidai wannan yanayi ɗin da haɗari yana fuskantar musulmi.
na fuskantar su. Kuma a ce la shi asalin shirya yaƙi ɗin Yahudawan su suka zo da tunanin ya za a shirya shi. Alhali a tsakaninsu akwai yarjejeniya da al'ummar musulmi za a yi zaman lafiya a dunkule.
Wani ba zai taimaka yaƙi wani ba.
Wani ba zai taimaka ma wani ba ya cutar da wani ba. Ƙari akan wannan, al'ummar musulmi za su ga duk kyawawan mu'amala da suka yi da Yahudawan nan da munafukai. Tunda wani lokaci za ka ga kyakkyawan mu'amala tana rage ƙiyayyen baki.
Na'am.
So kuma daidai wannan lokacin sai suka ga waɗannan Yahudawan tare da mu'amala da muka yi da su mai kyau da kuma alkawari da yake tsakaninmu da su, wannan yana nuna cewa a shi yanzu za mu fuskanci wata waƙi'iyya da wani haƙiƙanin al'amari cewa wannan yarjejeniya ba ta warware matsala. Haƙiƙa ta biyu shine ba kowanne ne kyakkyawan mu'amala take kawar da kiyayyar shi ba. Wannan wani abu ne da a bisa ɗabi'a dole al'ummar musulmi su fasa shi cikin lissafi. Wani abu ne da dole ya zo ma ɗan adam.
Na'am.
A daidai wannan yanayi ɗin suna da buƙatar wani abu da zai ƙara musu natsuwa da yaƙini akan abin da suke a kai.
Musamman ma wannan yaƙi ne da ɗan ƙaramin kuskure in aka yi, wannan yana nuna musulunci ka cokar ga baki ɗaya Zai ƙare.
zai ƙare.
Babu shakka, babu kokonto, a cikin al'ummar musulmi akwai munafukai, akwai masu cuta a zukatansu, akwai masu raunin imani. Wannan ɗabi'a ce ta kowace tafiya. Ba zai taɓa yiwuwa ba tafiya wai mutane ya zama suna da yawa, ko a ce kowa mumini ne daraja ta farko, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya hutar da ma'aiki kan warware matsalar munafukai cewa ka shiga gaba da aikin da kake. Akwai waɗanda mun sanar da kai, akwai waɗanda ba mu sanar da kai ba, kuma ba ma so ka buƙaci sanin ko su wane ne. Saboda shi ba zai taɓa yiwuwa ba ka tara al'umma wai ka ce wai sai ka warware matsala ba. Yana ɗaya daga cikin matsalar da ba za ta warwaru ba. Ba za ta warwaru ba. Ma damar ɗan adam yana kan wannan ɗabi'ar ta ɗan adam, so dole ka samu masu ko menene. Kuma akwai waɗanda suna yin shi 100% da gaske, akwai masu 70 cikin 100, akwai masu 80, akwai masu 90, akwai waɗanda la maslaharsu ta kawo su, akwai masu rauni na zuciya da na imani da raunin fahimta abubuwa, akwai masu cutuka a zuciya, akwai kuma munafukai. So wannan ɗabi'a ce ta al'umma. In aka ce sun haɗu, ma damar mutane ne waɗannan mutanen da muka sani, to ba zai yi ka raba su da wannan ba. Shi abin ban mamaki shine ka kaddara wata tafiya da ba wanda. Wannan shine abin da yake da tsananin ban mamaki.
Ta mutane kuma normal mutane.
ta mutane Kuma mutane da yawa, ba ce duk mustawarsu ɗaya, imanin su iri ɗaya. Wannan shine abin da yake da insafi da ban mamaki. Ba wai shine a samu masu lana, dole a samu masu matsala ɗin nan, kuma masu matsalan nan hawa hawa ne. Wani na ma a lokacin da ake aiki bai da matsala fa, sai an gama aikin ne zai zama ɗan matsala, malam. Wannan ɗabi'a ce ta rayuwa. Kuma duk wasu al'umma da suka yi, musamman tarihin al'umman musulmi, in ka bi shi za ka tarar da ya haka yake mana. So kuma ba wanda ya isa ya magance wannan, ba wanda ya isa. Da akwai wanda zai magance shi a cikin al'umma ɗin nan, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne zai magance shi. Wannan yasa akwai bahasi cewa Imam Mahadi alaihi salam in ya zo da zai cika duniya da adalci, ba waɗannan shaidanu. Malamai suna cewa la, akwai su fa, illa kawai shi ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya mishi, yana da baiwar da ba za su iya hana aiki ya tafi ba. Amma ba wai babu su bane, la, suna nan. Illa wani lokaci ana fin ƙarfin su. So shi lokacin Imam Mahadi alaihi salam za a fi ƙarfin su dai, saboda alkawari ne na Allah zai tabbata, kamar yadda kuma su kansu waɗanda za su yi mai Imam Mahadi alaihi salam aiki din, da ci gaban da aka samu a lokacin da zai yi aiki din, wannan yana nuna cewa ba za su yi tasiri ba. Ƙari akan wannan, wasu ruwayoyin suna nuna a mabiyan shi na gasken da sai ya ɗaga iliminsu daga mustawar da aka saba ta yau da kullum, ya kai su mustawar da za su iya mishi aiki. Na ɗaya daga cikin mushkilar da ake samu, in ya zama akwai nisa tsakanin mai shugaban aiki da ma'aikatan, nisan da ba sa fahimtar ina ya dosa, aiki ba zai taɓa tafiya ba. So wasu ruwayoyi suna cewa sai ya ɗaga fahimtar su, illa a nan mu'ujiza ce, wani hanya zai bi. Wannan muna da rai da lafiya, muna raye, imam ɗin ya bayyana ma ga yanda al'amarin zai kasance.
Allah ya
Muhimmi me nake so in ce, shi ɗabi'ar ɗan adam fa ba zai taɓa yiwuwa ba ka tada shi daga wannan yanayi din ba.
Gaskiya ne.
Ko menene, dole sai ka samu akwai waɗanda mustawarsu aliya ce, akwai waɗanda matsakaita ne, akwai waɗanda masu dama-dama ne, akwai waɗanda la, ba wai imani ne ba su da ba, la, ba su da fahimta ne, fahimtar su ƙasa take, akwai masu cuta a zuciya, akwai munafukai.
Na ƙasa.
Wannan a bisa ɗabi'a, lokacin da aka samu yanayi irin wannan yana fuskantowa, duka waɗannan abubuwan da na yi lissafi zai zama cewa akwai su a cikin al'umma musulmi. Akwai masu yaƙini da tabbacin Allah zai kawo ɗauki, akwai masu kyautata ma Allah zato, akwai masu tsammanin taimakon Allah, akwai waɗanda ba su san me zai faru ba, Allah zai kawo taimakon ko ba zai kawo ba, akwai masu ganin cewa duk cewa da ake Allah zai kawo taimako wahami ne, ila akiril kaima. Wannan daidai wannan lokaci din akwai buƙata Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da wani abu da zai ƙara ma masu imani imaninsu, masu kyautata mishi zato ya ƙara musu mustawa, masu tsammanin Allah zai yi shi ma tsammanin su ya haƙaƙa musu.
Waɗanda suka rasa ina mi zai auku, a nuna musu hanya. Masu cuta da munafukai, wannan da masu ba sa cikin lissafi, ba su ne muhimmi ba. Muhimmi shine waɗannan da na lissafa.
Musamman la'akari da cewa addinin yanzu yake kafuwa a cikin al'ummar musulmi a daidai lokacin, tunda ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi ba ya ɗau dogon shekaru ba ne, musamman ita Madina ɗin misali.
Wala shi Malam Shamsu, shi akwai wannan, kuma akwai ɗabi'ar ɗan adam. Har yanzu nan ai zama aiki ya gama isarwa, al'ummar musulmi har yanzu a haka suke, Malam Shamsu. Mustawa hawa hawa ne, kuma duk wani wasu al'umma da suka hidimta wa addini, waɗanda suka ci nasara, in ka je kai magana da su da za su gaya ma haka yake. Kuma akwai lokacin da da gaske kowa da kowa an girgiza shi, in ba 'yan ɗaiɗaikun mutane ba. Wannan wata waƙe iya ce.
Na'am.
So ɗabi'a ce ta rayuwar ɗan adam, sawa'un illa ko wani lokaci mu mutanenmu ne, in an ce sahabbai, musamman makarantar 'yan uwanmu Ahlus sunna, suke ta'amuli da su ta'amuli kamar ba mutane ba. Wanda kuma duk yafi ban haushi da ban mamaki, masu mai da manzon Allah mutum kamar kowa, amma sahabban ba sa mu'amala da su mu'amalar mutane na yau da kullum.
Kamar kowa.
In kan ma'aiki ne, za su sawara ma shi da surar da ma ba wani mutumin kirkin da zai yi abin da wani lokaci suke cewa ma'aikin yayi. Amma magana in ta zo kan sahabbai, sai su rinka mu'amala da su mu'amala kamar ba mutane kamar sauran mutane ba. Alhali sahabban na alhaqu wal insafu, ka'ida ta asali, su ne fa mutane kamar kowa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kuma baya cikin lissafin da zaka yi mai wannan insafi din. Alhaqu wal insafu. Illa kawai zaka ga wani ba'alin musulmin juyawa yake, waɗanda ya kamata ya mu'amala da su mu'amala la mutane ne kamar sauran al'umma annabi. Akwai bayan Allah, akwai masu dama dama, akwai na kirki, akwai menene masu matsala, akwai munafukai. Wannan kuma shine abin da Alkur'ani yake gaya mana. So amma zaka ga wani lokaci ma'aikin za a mai da shi mutum kamar kowa, amma sauran sahabban ai ta'amuli da su su kamar ba mutane ne kamar sauran mutane ba. Allah karim. Shi a nan akwai buƙatar ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wata aya saboda daidaita al'amura. Wannan kuma ba iya lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ba.
Na'am.
Duk al'ummar da suka samu kansu ma damar tsakani da Allah za su wa Allah aiki irin wannan, in ya auku za ka ga da hanyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake isar musu da sako. Wannan sunnar Allah subhanahu wa ta'ala ce.
Na'am.
Illa daidai nan gurin, ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suka kawo a tarihi, da ana gina rami an tarar da wata kankara, in sa ta'abir, wace al'umman musulmi masu aiki a wannan lokacin, akwai ruwaya kala biyu. Ruwayar da take cewa masu aiki ɗin sun yi iya ƙoƙari su fasa wannan ƙanƙarar, su Salmanul Farisi suka kasa. Saboda haka sai aka ce Salmanu ya je ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam in abubuwan da suke aiki da su sun kare a gurin fasa wannan kankara ɗin. Ruwayar da take a makarantar mu tana nuna kalla, ba zuwa aka yi aka gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ba. La dama raba aikin da aka yi, gurin da Salmanu ɗin yake aiki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tare da shi, Imam Ali alaihi salam yana tare da shi. Saboda haka lokacin da Salmanu ya buga wannan abin bugawan nashi ya kare, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi abin bugawa ya buga. Illa akwai bahasi cewa Salmanin ya buga ya kare. Idan Salmani ya buga ya kare, to ma'aiki ya karɓi abin bugawa Imam Ali alaihi salam ne. Idan kuma wani ne da ba Salmani ya buga ba ya kare, ma'aiki ya karɓi abin bugawar Salmanu ne ya buga, ya zama cewa ya fashe dutse ɗin. So wannan ruwaya guda biyu, suna cewa al'umman musulmi masu ruwayar farko suna nuna tawaga da Salmani yake ciki ba ita ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ciki ba.
Na'am.
Saboda haka da suka kasa, sai aka ce to a gaya ma ma'aiki tsarin da ka yi gurin da za a yi ramin nan fa ga wani abu mun tarar da mun kasa, ya za mu yi mu'amala da shi. Ruwaya ta biyu wanda yake a bayyana a makarantar mu, ɗaya daga cikin ruwayoyin da ƙarara suke bayyane, dama ma'aiki tare da su yake. Wannan ya sami ruwaya yake cewa Salmanu yake cewa daidai lokacin da muka isar, ma'aiki ya lura ina ta ƙoƙarin kawar da dutsen na kasa.
Kawai sai ya karɓi abin bugawa din ya buga dutse din. Wannan kaga yana nuna ba kai mishi akai ba, la wannan hanyar dai da akwai wannan kankarar da dutse, to ma'aiki yana cikin wannan hanya din. Wanda kaga a nan bayi da sauƙi wani ya ce a kauce ma hanya. Saboda haka kai tsaye ma'aiki yana ganin su Salmani sun kasa, kawai karɓi abin bugawa ya buga. Muhimmi shine sawa'un zuwa aka yi aka gaya ma ma'aiki din, ko kuma la ma'aiki dama yana cikin tawagar masu aiki din ne. Muhimmi an tarar da kankara da sahabbai sun kasa, ya za su yi da ita? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bugu uku yayi, sai ya zama cewa wannan kankarar da wannan dutsen da ya zama shamaki ya kawar. Muhimmi a nan shine abin da ya auku a lokacin da yana bugawa. Da ya bugun farko haske ya fita mai ƙarfi ta yadda za ka iya cewa duk waɗanda suke a wannan gurin sun ga wannan hasken. Na biyu haka, na uku haka.
Na'am.
Wanda ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kabbara, sauran sahabbai suka yi kabbara. Bugun farko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa bushara ce ake ma al'umman musulmi cewa ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe da suke faɗa a ji da al'amarin tafiyar da in sa hatta abir manyan ƙasashe na duniya, Rome, al'umman musulmi za su yi nasara a kai.
Na'am.
Bugu na biyu ƙasar Farisa. Bugu na uku abin da yake da alaƙa da Yaman. Wannan yasa daidai da ruwayoyin da suka zo a makarantar mu, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara tabbatar mu da al'umman musulmi wannan labarin da nake baku na za a ci galaba akan Rum da Farisa da Yaman ba wani abu ba ne ba kawai ina baku labari saboda in kwantar muku da hankalinku ba fa. Lawaƙi'iya ce, haƙiƙa ce. Tunda kamar yadda muka faɗa, aiki ne da kowa da kowa akwai shi. Aiki ne da akwai kowa da kowa, marhalan mutane hawa-hawa ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana so iya daidai gwargwadon masu hawa-hawa na imani da za su samu yaƙinin cewa za a ci nasara, ya tabbatar da shi a wannan lokacin.
Na'am, gafarta malam, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai zama da cewa su malam sun dora daga inda suka tsaya.
Ba mu da damuwa, Malam Shamsu.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne a maudu'inmu na asasi na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan abin da ke da alaka da yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karmakumullah, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
Wato Malam Shamsu, na ƙoƙari ne ya zama mun bayyana menene ya auku a nan.
Na'am.
Wanda kaga al'ummar musulmi kamar yadda muka faɗa hawa-hawa ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin cewa Jibrilu alaihi salam da ya yi bugun farko, wannan hasken da ya tafi, al'ummar musulmi za su ci Rum da yaƙi. Na biyu za su ci Farisa, na uku Yaman. A nan kamar yadda muka faɗa, masu mafi yawa al'umman musulmi za su ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahayin yuha.
Illa wahayin yuha.
Saboda haka za su samu natsuwa da sakina cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ce musu ku kwantar da hankalinku, ba wai wannan rundunar mai zuwa ba, la waɗanda ake ganin su ne su fafawa a duniya za ku yi galaba a kansu. Wannan yake nuna wannan yaƙin za ku ci nasara a kai, mai zuwa za ku ci nasara, duk wanda zai zo za ku ci nasara a kai, har a wayi gari a duniya waɗanda ake ganin sun fi kowa zama manya Kun yi galaba a kansu.
Na'am.
Wannan bushara ce ta al'umman musulmi su natsu, wannan abin da Ahzab zai auku nasara tana hannunsu. Wannan shine hala la kawai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya ƙara musu yaƙini da tabbaci. Ta yaya wasu abubuwan da suke a Farisa da in ba mutumin Farisan ba bai san su ba, ma'aiki yana da buƙatar yanzu ya ba su labarinsu. Me yasa ma'aiki bai ba su labarin Rum ba? Saboda zai iya ba su a daidai wannan lokacin sahabban ba za su iya cewa eh abin da yake ya faɗa ma'aiki ya faɗa a Rum ɗin haka haka ne ko ba haka ba ne. Za su karɓa ne wani abu da yake ta'abbudi.
Ta'abbudi.
Bari in yi bayanin ta'abbudi, wala Allah mutane za su fi ganewa tunda ta'abbudi yaren ɗalibai ne. Shi akwai abin da yake in an ce mutum yana abu ta'abbudi in sa hatta ibiyar. Wani lokaci mutum ba wai ya gane ba ne ba. Kawai ya yi imani da wanda ya faɗa ne yake yi. Wannan a yaren ɗalibai za mu ce wannan wani abu ne yake ta'abbudi. Wani lokaci yana da amfani, wani lokaci kuma la wallahi ba a buƙatar abubuwa ta'abbudi. Saboda shi wani lokaci mai abubuwa ta'abbudi yana shiga wani lokaci wani ruɗin da ba zai iya fita ba fa. Ba zai fita ba. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba komai ya ta'amuli da al'umma ta'abbudi ba. Ma'aiki yana mu'amala da su ne ta'abbudi a gurin da akwai buƙatar shi. Gurin da la yana da buƙatar yayi wani abu da an tashi daga ta'abbudi fa, to yana tada mutane a kai. So shi ba cinyewa ba ne mutum, musamman wani lokaci zaka ga mutanen mu suna wannan ta yadda su ba ganewa suke ba, ta'abbudan suke yi. Yana da nashi amfani, yana da nashi menene mashakil. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa wani lokaci masu ta'abbudin nan fa wata guguwa na zuwa wucewa take yi da su fa, saboda ba su gane me suke so su yi ba, ta'abbudan suke yi. Ta yadda in aka sa abin da ya haifa musu da wannan ta'abbudan suna yi, ana girgiza wannan abin, shikenan kawai za su aje abin da suke yi. Saɓanin wanda ba ta'abbudi yake yi ba, la ya gane abin da yake yi. So Imam Sadiq yake cewa za a iya gusar da tsauni fa, shi ba a gusar da shi ba fa. Wanda za ka ga aksariyar mutane kuma insafi mafi yawa 'yan kaɗan ne a cikin mutane ba su abubuwa ta'abbudi, ganewa suke yin safi. Ba su ne aksariya ba, mafi yawan awamun nas ɗaiɗaya ta'abbudi suke tafiya ba, ba wai suna ganewa ba ne akan asasin dalili da hujja. Illa kawai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan ba yana so su tafi akan ta'abbudi ba. Wannan sai ya zaɓi bare ya tabbatar musu da cewa abin da yake faɗa ɗin nan ba fa wani abu mujarradin wani abu ne saboda shi ma yanzu ko anil hawa ba ne kawai su karɓa ba, la wata waƙi iya ce da yana so yanzu su halarto ta a zuciya kuma su yi wannan imani. Me ya fi dacewa a nan gurin? Ya ɗauki Farisa tunda Salmani yana nan. Sai ya shiga bashi labari cewa a guri kaza a Farisa akwai kaza, ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da lissafa mishi. Salmani yana cewa eh da gaske ne abin da ka faɗa haka ne. Ma'aiki wani sako yake so ya isan masahabbai? Da nake ce muku yanzu na buga, Jibrilu ya gaya min za ku ci Farisa da yaƙi, ba kawai an gaya min za ku ci bane da yaƙi, bari in ba ku labarin muhimman abubuwan da yanzu suke a Farisa ɗin nan. Sannan akwai ɗan Farisa ɗin nan da in na faɗa zai gasgata abin da nake faɗa.
Na'am.
Saboda haka ma'aiki sai yake cewa akwai guri kaza, ga yanda yake, ga yanda yake. Salmanu ya ce eh haka ne ma'aiki, akwai kaza, akwai kaza, yana ta faɗa yana gasgata shi. Ƙarshe Salmanu yake ce mai na tabbata cewa kai ma'aiki ne. Ma'aiki yana so ya ce musu sanka sanka dalla dalla me zai auku a Farisa na sani an bani labari. Bayan ma'aiki ya gama gaya ma Salmanu ya ce amma wannan abin da nake faɗa zai auku, Salmanu ba na raye lokacin da zai auku. Ina ba da labarin wani abu ne sai na tafi bayan bana nan sannan zai auku. Wannan bisharar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi da wannan mu'ujiza ɗin da ta auku, sai ya zama cewa galibiya ɗin al'umman musulmi wannan labari ɗin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba su, wanda yanzu ya dawo duk wani abu da yanzu suke zato da tsammani na an ha'ince su ga wata runduna da ba a saba ba, yanzu ga baki ɗaya sun kawo.
Da masu yaƙinin tun kafin ma'aiki ya ba da labari, da masu kyautata ma Allah zato, da masu tsammani, da waɗanda ba su sani ba Allah zai yi mu'ujiza ko bai ba zai yi mu'ujiza ba, duk yanzu sun dawo ba maganar a kuskure a lissafi a gurin aiki, a yi wani abu da an sani ko ba a sani ba da zai haifar da la.
Da tabirin yau sun samu ruhiya, sun samu ƙarfafuwa.
Sun samu ruhiya sosai. Mun yi yaren Alkur'ani yake cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba.
Mm.
Lokacin da rundunar ta zo, maimakon su ji tsoro su razana, yanzu ga ta da labarin ta suke ji, ga shirin da suka yi, ga yawansu, yanzu ga su su qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima.
Mm. Taslim. Taslima.
Yanzu sai ya zama yanzu wannan labarin da ma'aiki ya ba su ba abin da ya ƙara su da suka ga rundunar illa imani da sallama ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Mm.
Wannan kuma wani abu ne da yana dawo da masu rabo a kan hanya.
Mm.
Wannan yasa za ka ga an daɗe wani lokaci ana wa'azi da kafa hujja da dalili, amma wani abu na aukuwa da yana saba ma al'adar mata da maddayan da aka saba, sai ka ga wani a wannan lokacin zai fara tambaya fa, kuma hakikatan bai gane ba ne. Akwai wanda da gaske bai gane ba ne fa. Duk wannan kafa hujjar da aka yi da istidlali ila aka da bayani duk bai gane ba. Amma yanzu wani abu da ya saba ma al'ada yana aukuwa, yanzu zai sa shi ya dawo. Yanzu ba kawai wannan abin zai sa ya ce na sallama ba, la zai fara tambaya, wato abu kaza fa da ake faɗa ban gane ba, yanzu kaza yake nufi. Kuma wannan ɗabi'ar mutum ne, wani lokaci zai yi ba daidai yake yi ba fa, amma bai gane ba, sai wani abu ya auku sai ya yi abin da a yaren ɗalibai muke ce ma istisahabi ka haka ra'i.
Mm. Mm.
Yanzu zai koma baya fa, wato kaza da ya auku kaza yake nufi, kaza da ya auku, sai ya rinka ɗauko kubura da sugura yana haɗa, a ƙarshe menene ya kai ga natija.
Samu natija.
Wani lokaci ya zama wani abu ne da an daɗe ana so ya gane na alkhairi ya ki ganewa. Wani lokaci la matsala ce yake ciki ya kasa ganewa, musamman ma matsala mutum yana cikin ta ba kowa yake ganewa ba. Son wani abu ya auku kawai zai sa shi ya menene istisahabi ka haka ra'i. In zan yi yaran ɗalibai zai sa shi ya koma bayan maulana ya rinka haɗa kubura da sugura ya karɓi natija.
Na'am.
Wannan daidai wannan lokacin sai ya zama baka iya cewa mafi yawan al'ummar musulmi a wannan lokacin kawai kowa sai ya dawo akan ya daidaita yadda da surar da ake so ya daidai wannan marhala din.
Mm.
Masu yaƙini dama wannan ba abin da zai ƙara su illa yaƙini.
Mm.
Amma haka muka san Allah subhanahu wa ta'ala. Masu kyautata ma Allah zato za su ce dama ba ma tsammanin wani abu ga Allah in ba wannan ba. Masu tsammanin Allah zai yi yanzu za su tashi daga tsammani zuwa lala, yanzu ba bahasin tsammani ba ne, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala zai yi.
Yaƙini.
Waɗanda ba su san me Allah zai yi ba, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya musu Allah zai ba ku nasara ne. Amma munafukai fa da masu cuta a zuciya, la su har yanzu da suka ga wannan fa ma damar ba su ga an gama ba a yi nasara ba to ba su karɓa ba.
Mm.
Wa idh yaqulu al munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa menene gurura.
Mm.
Dama waɗannan su ba a warware matsalar su ba, duk abin da za a yi waɗannan su matsalar su ba warwarewa za ta yi ba. Wannan abu na farko da yake da alaƙa da za a iya cewa abu da ya saba ma al'ada da ya auku a wannan gurin.
Mm.
Wannan shine yi mu al'ummar musulmi bushara da cewa za su yi galaba ba kawai akan waɗannan ahazabun ba, la su daina maganar waɗannan.
Su kaman an yi an gama ne ma.
An yi an gama, manyan duniya ma masu faɗa akai za ku yi galaba a kansu. Wannan ya sa ma'aiki a wasu ruwayoyin yana cewa yanzu ku kaɗan ne za ku yi yawa, yanzu ku ba kowa ba ne za ku zama kowa. Haka ya ta lissafa musu abin da zai auku nan gaba. Daga cikin muhimman abubuwan da suka auku na karama da mu'ujiza in sahar tabir, akwai walimar da sahabi Jabir ya kira a lokacin da ake gina rami. Tunda daidai wannan yanayin da ya auku yanayi ne da muka faɗa al'umman musulmi suna fama da matsalar tattalin arziki, tunda suna kyautata zaton Cewa in al'amura sun daidaita yanzu za an zo gabar da za su bunƙasa tattalin arzikinsu.
Mm.
Babu abinci in safi a wannan lokacin a Madina. Saboda haka ana fama da matsala ce ta abinci, ga kuma maganar yaƙi ya zo.
Na'am.
Saboda haka daidai wannan lokacin Jabir sai ya ga cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanayin da yake ciki da sauran sahabbai da ake ciki na yunwa da rashin abinci, sai ya ga to yanzu me zai iya yi ne, bari ya yi wata dubara la aƙalla shugaba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama ya samu ya ci abinci. Ba zai iya ciyar da duk sahabban da suke wannan muhalli din ba. Wasu ruwayoyin suna cewa duk cikar sahabbai din aksariyarsu duk suna fama da matsalar abinci. Wasu na cewa la su rabin su ne. Almuhimmu dai wani abu ne da ana fama da matsalar abinci. Saboda haka Jabir sai yake ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana neman alfarma zai je gida ya dawo. Ana cikin aiki ɗin. Kamar yadda muka faɗa, mutum yana da wata buƙata so zai sanar da ma'aiki ya tafi. Wanda la aƙalla an san cewa guri kaza da aka ba mutane kaza suna yi, yanzu ba mutum ɗaya a ciki.
Na'am.
Ta yadda kuma in ya dawo kaga wani abu ne ɗabi'i zai zo ya sanar cewa na dawo, so an san awannin da ya ɗauka saboda aiki ya zama ya ci gaba.
Na'am.
Da ya je gida sai yake gaya ma matar shi ga fa halin da ake ciki fa. Shugaba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana fama da matsalar bai ci abinci ba. Yanzu ya za a yi? Matar shi sukan ce sunanta Suhaila bintu Mas'ud ba Ansariya. Sai take cewa to wallahi ba mu da komai in ba mudu ɗaya na sha'ir ba. Da kuma wata ƙaramar dabba da ya zama bata da mai, ita ma tana fama da matsalar babu wadataccen abinci. So tana da mudu ɗaya na sha'ir da kuma wannan dabbar su dai da ita ma ba wani ƙiba take da busassa ce, ba ta da mai. Su suka yi shawara cewa a niƙe wannan sha'iri ɗin, wannan dabba a yanka ta, a samar da abinci, aƙalla a gayyaci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama cewa ya samu wani abu ya ci. Nan gaba za mu ƙara bayyana ya yanayin halin da yake a ciki, al'umma suke a ciki.
Na'am.
Shikenan sai ya zo tare da wani mutum ɗaya, a wata ruwaya suka ce mutum biyu ne. Da abincin nan ba zai iya ciyar da sama da mutanen da yake ganin za su iya ciyarwa. An ya zama da shi Jabir ne da ma'aiki da mutum ɗaya biyu haka, wani abu ne da za su iya amfana da shi.
Na'am.
Sai ya zo ya gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi cewa akwai abinci haka da muka shirya, amma dai ina gayyatar ka ya zama cewa mun je gida an ci abinci. Sai ma'aiki ya tambaye shi menene kake da shi? Ce la wala shugaba ba wani abu ba ne ba, wannan mudu ɗaya ne na sha'ir aka sarrafa. Da yadda dabba haka dai ita ma ba wani ƙiba take da shi ba, ita ma a gajiye take, busasshiya ce. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan abinci ne mai yawa. Ma'aiki kawai sai ya yi sanarwa cewa duk masu aiki kowa da kowa ya aje aiki, Jabir yana gayyatar ku a ci abinci. Saboda haka Jabir ya samar muna da abinci, za mu je a ci abinci a gidan Jabir. Wasu rawayoyin suka ce Jabir ya ce wallahi inna la fadhiha. Ya ce to ni yanzu ya zan yi da wannan al'umma din?
Ni manzo Allah na gayyata.
Manzon Allah na gayyata kuma abinci na bai wuce abincin mutum huɗu ba fa. Malaman da suka yi ƙasa suka ce mafi ƙarancin waɗanda suka ce ba su yarda ana zamanin yunwa ba, suka ce mutum 300 ne suke cikin yunwa ɗin, waɗanda suna da buƙatar su ci wannan abinci.
Na'am.
Wannan ko kaga mudu ɗaya ne ba zai kosar da mutum 300 ba. Insafi in ka kalli ruwaya za ka ga la duk cikar masu aikin ne aka gayyata. Saboda haka Jabir ya yi sauri ya je gida ya gaya ma matar shi cewa to shugaba fa yana nan tafi da dirrin da na al'umman musulmi. Wata ruwayar take cewa wa ashabuhu ajma'una, duk cikar duk wanda yake karɓa sunan sahabi to ya zo cin wannan abinci. Jabir yana ganin to yanzu shi ya zai yi da su ne, ba zai yi ya ce ma shugaba ba kar a gayyace su ba, ba zai kuma ce ma shugaba me yasa ka gayyato shi ba, amma ya sani tabbas abincin da yake da shi a gida ba zai kwatar da ba zai ciyar da waɗannan mutanen ba. Yana zuwa ya gaya ma matar shi wannan. Kaga Jabir me tunanin shi, wannan abincin fa ba zai ciyar da waɗannan mutanen ba. Matar shi ba shine tunaninta ba. Da ya gaya mata, ta ce kai ka gayyaci sahaban gabaki ɗaya? Ya ce a'a, ma'aiki ya gayyace su. Ka ba shi labarin abin da ka yi tanadi? Ya ce na ba shi. Ta ce mai ka kwantar da hankalinka, ya fi ka sanin me yasa yi abin da ya yi. Shi me ya ce? Wallahi inna la fadiha. Wannan yake nuna ma lissafin da matar shi ta yi a wannan lokacin, ita ta ciro shi ta daga wannan matsalar da yake ganin yanzu to ya za a yi. Tana zuwa tambaya biyu kawai ta yi mishi cewa kai ka gayyace su? Ya ce a'a, ma'aiki ya gayyace su. Ka gaya mai me kai tanadi? Ya ce eh. Ta je mai kwantar da hankalinka, kawai zuba mu Allah da ma'aiki ido ka ga me zai faru. Ita tana da tabbaci tun da ma'aiki ya gayyace su kuma an gaya mai abincin nan kuma haka ya gayyace kowa da kowa, wannan yana nuna akwai abin da zai auku. Ba zai taɓa yiwuwa ba ko dai abincin nan ya ƙara yawa ko akwai wata hikima ƙarƙashin ƙasa da ya sa ma'aiki ya gayyata kowa da kowa. Amma haka kawai bayan da za a yi a gaya mai ya san abincin nan shi aka gayyata shi kaɗai.
Na'am.
Sannan abincin nan bai da yawa kuma haka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya gayyace su.
Ya gayyato mutane.
Tana yi ma Jabir waɗannan tambayar fa, ta gaya mai kawai zuba mu Allah sarauta Allah ido. Shi kenan Jabir ya ce wallahi wannan magana ke abin dubawa ce, mu zuba ma sarauta Allah ido mu ga me zai faru. Me zai faru? Shine kowa da kowa ya zo ya ci abincin nan ya koshi.
Na'am.
Wannan akwai buƙatar shi. Na farko, al'umman musulmi ba su da wani halli da mafita. Wannan yasa mu'ujizozi da karamomi masu kama da wannan a ruwaya sun zo ba ɗaya ba ba biyu ba. Su ba wani halli a nan. Al'umman musulmi sun yi nasu. Me za su yi a wannan lokacin? Su tsara, sun tsara. A zo a yi gina rami ɗin nan, an gina rami ɗin nan, ana ƙoƙarin gina rami ɗin nan. Da babu abinci, abinci shi kuma yanzu ya fita hannunsu. So akwai buƙatar wa mara maita Ta yi aiki malam.
Ta yi aiki.
Da gaske abinci ne ɗan kaɗan akwai, amma yanzu yana da buƙatar wa mara maita ta yi aiki a nan gurin malam. Wannan yake ishara da nuni ma'aiki yana aiki da ita ne a lokacin da ya zama ba halli ba mafita sai aiki da ita, ko kuma Allah ya ce mai nan ya aiki da ita. Wannan yasa a wasu gurin ruwayoyinmu ba wai duk abubuwan da ma'aiki yake bi na zahiri ba babu wa maramai ta tana nan, amma Allah yana cewa nan ba buƙatar ta. Wannan hanyar da aka saba ta zahiri da lissafi kuna da buƙatar ku lissafa a tafi a kan shi. Sai gurin da yanzu ƙofa ta rufe fa, yanzu lissafi na zahiri fa ba zai warware matsala ba fa. So yanzu akwai buƙatar wa mara maita ta yi aiki ko mu'jiza da karama su yi aiki. A nan malamanmu suna da ta'alikoki da suka yi, waɗanda suke ta'alikoki ne da akwai buƙatar su. Insafi, musamman al'ummanmu suna tsananin buƙatar waɗannan mulahazoji da nukat ɗin da suka fita.
Na'am.
Mulahaza ta farko, ko mu ce nazari na farko, cewa a nan muka kalli mahangar Jabir da ma'aiki ba iri ɗaya ba ne.
Na'am.
Jabir shi yana kallon al'amura ne dai waɗannan na zahiri da aka saba da su na yau da kullum, kuma min haƙƙihi ya kalle su a ta wannan hanya ɗin, cewa wannan abincin da nake da shi ba Ba zai yi gayyaci kowa da kowa ba. So yanzu ina da buƙatar aulawiyya, muhimmi da ahammu. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ƙashin bayar wannan tafiyar tamu da musulunci. So da za a rasa kowa shi ya wanzu, har yanzu musulunci zai menene? Zai wanzu.
Zai wanzu.
So me zan yi? La aƙalla wannan ɗan abin da nake da shi bari in kira ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la aƙalla in warware mishi matsalar yunwar da yake fama da ita. Ma'aiki shi kuma yanzu a nan gurin ba yana kallo yanzu zahiri ba. Jabir na ba shi labari yanzu martabar shi ta haƙiƙa sai ta bayyana. Sai yana kallon wannan abincin a matsayin, kai Jabir kana kallon asbabu ne na zahiri, ne kuma yanzu ina kallon akwai wani sababi da ya fi waɗannan sababba ɗin, wanda wannan abin da kake gani na zahiri zai iya mai da shi da surar da kowa zai ci ya sha ya ci abinci da nama, da shi ne Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saboda haka kallon ma'aiki a lokacin da Jabir ya gayyace shi ba shi ne kallon Jabir ba. Jabir yana kallon abin da yake a zahiri ne, ma'aiki shi kuma yana kallon babin da yake bayan labule ne. Wannan yasa ya ce masa habban nan gabaki ɗaya su zo a tafi. Ƙari akan wannan, muƙaddara babu wa mara mai ta ba za ta yi aiki ba. Muƙaddara karama da mu'ujiza duk ba za su auku ba. Duk da haka akwai buƙatar ma'aiki ya gayyaci kowa da kowa.
Na'am.
Me yasa yake da buƙatar ya gayyaci kowa da kowa? Saboda a musulunci shine wazifar shugaba. Ba shi kaɗai yake jin yunwa ɗin nan ba. Ba wani dalilin da zai zama talakawa suna jin yunwa amma shugaba ya ci abinci ya shaƙe cikin shi. In suka ji yunwa yana da buƙatar shi ma ya ji yunwa. An yi ruwa gidajensu sun lalace, wallah akwai buƙatar gidan shugaba ya lalace. Ba buƙatar ya gidan da wai in an yi ruwa na talakawa zai lalace amma nashi shi ba zai lalace ba. Akwai buƙatar duk abin da talakawa za su sha, shugaban dai shugaba ne na Allah da annabi, to akwai buƙatar ya zama tare da shi za a sha.
Na'am.
Ana yunwa shi ma yana jin yunwa. Ana cikin fara'a da cin abinci shi ma ya ci abinci. Akwai matsala shi ma ya shafe shi. Duk abin da ake ciki ma damar shugaba ne, to akwai buƙatar ya zama tare da shi ake. So bisa ƙaddarawa ko da wa mara mai ta ba za ta yi aiki ba, ko kuma in ce ko da mu'ujiza ba za ta yi aiki ba yanda wasu suka kira shi, akwai buƙatar ma'aiki ya gayyace su a tafi kowa da kowa. Ko da ko ta kama kowa ya samu ƙwara ɗaya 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 na abinci, akwai buƙatar a yi haka.
Wannan kuma ya dace da koyarwar Alkur'ani da ya yi ma manzon Allah shaida.
Wannan shine shugaba Malam Shamsu.
Cewa ya damu da abin da ya damu da mumini suka damu da shi.
Bal bari mu ya sama Malam Shamsu tun da ka buɗa. Imam Ali alaihi salam a lokacin khalifancin Khalifa Abubakar da Umar da Usman, ɗaya daga cikin ayyukan da ya shine neman kuɗi da inganta tattalin arzikin shi. Wanda yasa da'iman ɗalibi, zaman ɗalibi a Hausa zai ce wallahi Maulana ma ka je baka samu abin da zaka yi ba, ka je kasuwa ka nemi kuɗi mana. Wannan sunnan Imam Ali alaihi salam. Illa ba ka je neman kuɗi ka ki dawo, wala ka nemo ka dawo ka yi aiki. Ɗaya daga cikin aikin da Imam Ali alaihi salam ya shine neman kuɗi. So lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zama khalifa, a ƙa'ida mai kuɗi ne Malam Shamsu. Har ta kai ga yana cewa Allah ka sani ina fitowa neman kuɗin nan ba fa ban da abin da zan yi ba ne. Kawai ina so ka lissafa ni masu shan wahala suna neman halaliya. Amma lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zama khalifa, waɗannan kuɗin na shiga baki ɗaya al'umma yawa aiki da su. Ya rayu rayuwar da kowane talaka zai iya rayuwa. Ko kuɗin shi ne ma damar shugaba ne, to yana da buƙatar ya rayu rayuwar da kowa yake rayuwa a kai, ko da kuɗin shi ne ko balantana kuɗin al'umma.
Na'am.
Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yana da kalma da yake faɗa, yake cewa wannan wani irin shugaba ne alhali talakawa bai yi tarayya da su a matsalolinsu ba. Wani irin shugaba ne alhali in ana cikin matsala ya kamata talakawa su ce Wannan matsalar da muke ciki ba mu kaɗai muke ciki ba fa, shugaba ma yana fama da ita. Ya zama musu madubi na sassauta musu menene matsalar da ake ciki.
Na'am, gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai su malam su ɗora daga inda suka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne a maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a cikin shi wannan yaƙi ɗin. Wannan lokaci ne na kiraye-kirayenku da kuma karɓan saƙonninku. Muna fatan za a duba mu da take wucewa ƙarƙashin ko mu ce ƙasan TV insha Allah, ta yadda za ku iya turo saƙonninku na kiraye-kiraye da kuma wato saƙo na karantawa ta hanyar WhatsApp da sauran kafafenmu na sadarwa. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To Malam Shamsu, muna magana
Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
kan cewa insha Allah ta'aliki akan wannan zan nan gaba insha Allah muna da rai da lafiya.
Na'am.
Ko dai wannan zaman ko zama mai zuwa muna da rai da lafiya. Shi abin da malamai suke cewa a nan, ka'ida da wazifa ta addini tana hukunta cewa ko da mu'ujiza ba za ta auku ba, to ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kar ya tafi cin abincin nan shi kaɗai.
Ya gayyace su duk yanda yanayi ya kama a yi tare.
Yayin da ya kama a yi haka. Wannan shine shugaba a musulunci.
Mm.
Lazimi ne ya rayu yadda talakawan nan suka rayu. Idan wani hali ake ciki na jin daɗi, wannan ba mushkila. Ya zama daɗin da talakawa suke ji shi ma daɗin da zai ji. Idan hali na kunci ake ciki, ya zama halin da talakawa suke shi yake a ciki. Bal ma Imam Ali alaihi salam yana cewa ba wai irin nasu ba, la ya kamata ya wuce nasu. In dai wahala ake ciki ya wuce nasu.
Mm.
Saboda menene? In suka kalle shi ya koya musu yadda ake haƙuri. Cewa yanzu ka kalle shi, shugabanci yana hannun shi, tattalin arziki na hannun shi, dukiyar ƙasa tana hannun shi. Amma wannan wahalar da muke sha ya fa fifi mu shan ta ba.
Mm.
Wannan wani abu ne da zai zama cewa ya baya ya sanya ya matalakawa menene ransu.
Rai.
Sannan in ce musu yayi ina ƙoƙari zan warware matsala, za su ce wallahi da gaske ne za a warware matsala, saboda ya fi mu jin abin da ake ji ɗin nan.
Mm.
Amma in ya zama lafiya sanya suke rayuwa ba. Wannan insafi da ta'abirin Imam Ali alaihi salam ya ce ba shugaba ba ne. Nan gaba zan karanta ibarar shi. Ya ce Allah shi wannan wane ne? Ya ce dabba ce da aka daure. Me hannunta? Kawai wannan ciyawar da aka daure mata yana ci. Ya ce ko kuma wacce aka sake ta ta je jeji tana neman bola, ta shiga nan ta shiga nan ta ci abincinta. Ya ce ni kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce ni ba in zama irin wannan. Muhimmi a mandiki da lissafin Imam Ali alaihi salam, dole ne shugaba wahalar da talakawa suke sha a sha tare da shi. In daɗi ne a ji tare da shi. Duk abin da yanayi ya kawo akwai buƙatar yana cikinsu.
Gafarta malam, wannan wani takalifi ne da nauyi da a mahangan musulunci wala Allah ta'ala ya ɗora ma kowane shugaba ya kamata ya kasance da shi a kai a irin wannan yanayi ɗin, ko kuma la hankali bima huwa hankali na ɗan adam yana hukunta shugaba ya rayu irin rayuwan talakawan shi?
Duka biyu Malam Shamsu.
Na'am.
Shar'an takalifi ne, madamar shugaba ne wanda musulunci za su ce wannan ya shugaba ne, so dole ya rayu a haka. Hankali shi ma haka yake hukuntawa.
Na'am.
Saboda madamar da gaske ne yana so ƙasar nan ta ci gaba, al'umma su ci gaba, to ba wani dalilin da rayuwar shi za ta bambanta da talakawa. Ma damar khadimin su ne.
Mm.
Sai dai in hular sarauta ce a kansu. Wannan yasa al'ummar musulmi kowa yana faɗa, shugaban ku menene? Khadimukum.
Mm.
Shi lissafi na hankali yana hukunta la mushkila Malam Shamsu.
Muna da kira, gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa.
Muna miƙa gaisuwa ga malam.
To ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
To na jin ku. Bismillah.
Muna jin daɗin wannan shiri da ake yi. Suna na Malam Aminu Nafi'u.
Na Malam Aminu, Malam na jin ku.
Na godiya ƙwarai malam.
Bismillah.
Muna miƙa gaisuwa ga malam.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka.
Allah ya saka da
To Allahumma amin.
Allah ya karɓa malam.
Allah ya saka da alheri.
Muna godiya ƙwarai malam.
Allahumma amin. To muna godiya sosai Malam Aminu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, sannan ku da himma.
Mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
Na'am, gafarta malam.
Yau shi Malam Shamsu, ina cewa lissafin hankali na Allah da Annabi, ba hankalin 'yan siyasar wannan duniyar ba. Saboda me shi hankali yake hukuntawa, Malam Shamsu? Ma damar shi shugaba ne da yana so ya hidimta wa al'umma, wanda kuma kowa cewa yake al'umma zai hidimtawa. Ba wani wanda kowa da kowa, kowa da kowa, har da ɓarawo da wanda ya san sata zai yi da komai, amma zai ƙarshe dole ya gaya ma al'umma hidima zai yi musu.
Har 'yan siyasan da ba na Allah ba.
Ma damar hidima zai yi musu, ba wani dalilin da zai sa a lokacin mulkin shi wahala ta zo ya zama talakawa su suke sha shi bai sha.
Mm.
Ba wani dalili. Ma damar zai hidimta ya warware matsala, ya kamata duk matsalar da ake ciki ya zama haddashi, bal da ta'abirin Imam Ali ya kamata ya fi su shan wahala ɗin.
Mm.
Saboda talakawan su gano cewa eh, da gaske fa akwai buƙatar su yi haƙuri. Amma Maulana yana holewa, yana cikin jin daɗi, ana fama da yunwa, amma shi bai san da ita ba, ya kuma ya ce musu su yi haƙuri. Wannan akwai renin wayo insafi a cikin wannan jaji.
Na'am.
Akwai renin wayo a cikin insafi. In zai ce a yi haƙuri da gaske za a gyara, saboda shi kanshi in yana ciki ya fi su jinta, sun fi kyautata mishi zaton zai gyara, Malam Shamsu.
Mm.
Amma su kaɗai suke shan wahalan nan, shi ban da shi a ciki. Yaushe za a gyara, Malam Shamsu? Ba ranar da za a gyara fa. Sannan yanzu me matsala duk na ƙarƙashin shi yanzu me za su yi? Muna da buƙatar mu zama irin yallaɓai fa. Su ma ba za su sha wahala ba, sawa'un ta hanya mai kyau ne ko ta mummunan hanya, su ma sai sun fita a cikin wannan matsala ɗin.
Mm.
Wa ya samar da wannan musiba ɗin?
Mm.
Na saman da baya shi ma bai cikinta. Talakawa yanzu me a kwakwalwarsu? In fa muna so mu fita a cikin wannan lissafin ta kowace hanya, muna da buƙatar mu ma mu kai wancan kujerar mulkin fa.
Mm.
So za ka ga kawai rigima ake yi a kanta. Amma a ƙa'ida addini fa, shugabanci fa sai an zo an ce wani da Allah ya haƙuri ka karɓa. Kuma waƙi iya ce, Malam Shamsu. Sai an zo an ce yi haƙuri ka karɓa, yana dan Allah dan Annabi ku duba a samu wani bawan Allah da ya fi ni dacewa a bashi gudanarwa.
Na'am.
Saboda menene? Aiki ne malam.
Na'am.
Aiki ne. So lissafi na hankali, ma damar hankali ne na Allah da Annabi, ba na hankalin azzalumai da barayi ba. Za su ce wallahi ya kamata ya fi yanda ake shan wahala shi ma ya sha.
Mm.
Wannan shine lissafin hankali. A shari'a kuma wazifa ce insafi. Wannan yasa za ka ga a makarantar mu duk wanda aka ba shugabancin al'umma komai kuɗin shi, to dole ya rayu irin yadda talakawa suke rayuwa. Wannan kuma ba wai na faɗa ba ne a baki ba.
Mm.
Mutum ya zo guraren da makarantar mu suke da yawa ya ga malamai da waɗanda suke gudanarwa ya gani.
Na'am.
Ya ga ya suke.
Da inda makarantar take da iko, ma'ana take riƙe da gwamnati.
Akwai eh mana suke da iko mana sosai mana. Yanzu ka ɗauki jamhuriyar musulunci, ba akwai shugaban shugabanni ba wanda suke ce ma shugaban kowane ƙarfi da yake ƙasar.
Mm. Mm. Mm.
Kayan shi har a ɗalibai, ɗalibai za su fi gane me nake cewa.
Na'am.
Kayan da yake sawa sai da alkamna'i ko a ɗalibai su ne daraja ta ƙarshe na fukara uwal masaki. Kuma yana sa su ba da irin wannan surar da na saba. Yanzu ka ga wannan rigar tawa, ai ta yi kala da wannan.
Mm.
In ya tashi ba zai sa su da wannan surar ba. Za ka ga me yasa zai ɗauko wannan kalar ya sa wannan, mafi yawa ba sa dacewa, malancin su.
Mm.
Za ka ga wannan kalar daban, wancan kalar daban. Kuma shine shugaban duk wani shugaba da yake a wannan ƙasa.
Na'am.
So wannan wazifa ce. Ba wai shugabannin ba, malaman da ake kira da maraji, ma damar wani hakkin Allah zai biyo hanyar su, su ma suna da buƙatar su rayu wannan rayuwar.
Na'am.
Wannan yasa za ka ga gashi marji'i ne kuma mai kuɗi. Yanzu ka ɗauki Ayatollah Makarim, mai kuɗi ne da ma'anar kalma, malami ne da ma'anar kalma, amma wace rayuwa yake yi? Rayuwa kowa fukara wal masaki ne yanda kowa zai iya rayuwa. Kuma wannan yasa al'umma za su iya samun Siƙa da amincin cewa su ɗauka kumusi su ba da, su ba da zakka ila da sauransu. Na san aka yi mai magana zai ce yadda kuke ba da ni ma haka nake lissafa dukiya ta, musamman waɗanda suka san shi mai kuɗi ne da ma'anar kalma.
Na'am.
Muhimmi shi ƙa'ida ce fa ta addini fa, ma damar wannan shugaba ne na addinin musulunci, wato shugaban da musulunci ya yadda shugaba ne, to shi ne wanda duk abin da talakawa suke ciki yana ciki. In ba haka ba ko duk wani tawili da za a yi wane kaza ne kaza ne zai hidimta wa musulunci, Allah ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Wani abin da wasu suke ruɗan mutane su sa su da sunan addini su zaɓi wani shugaba, in ma zaɓen shi za a yi, in za ka zaɓe shi ya zama wanda duk abin da kake ciki zai zama a cikin shi ne. Amma in ba haka ba to bai da wani alaƙa da musulunci, da wani alaƙa da addinin musulunci.
Na'am.
Ma damar shugaba ne da yana kan kujerar mulki, al'umma suna ƙarƙashin shi, yana da buƙatar ya rayu irin rayuwarsu.
Na'am.
Wannan shine za a kira shi da a mahangar addinin musulunci shugaba. Wanda kuma insafi al'ummar mu wannan muke nema.
Mm.
Ɗaya daga cikin abin da ake cewa da musulunci yake tafiyar da al'ummar mu da matsala ta warware, akwai irin wannan.
Mm.
Ba irin yanzu yanda za a yi ba, yana can sama su kuma suna shan wahala ba. Ba wata wahala su bai ma san suna sha ba. La ba zai taɓa yiwuwa ba ya karɓa suna. In dai musuluncin gaske ne, so dole ya zama duk wahalar da za a sha tare da shi za a sha.
Na'am.
Muhimmi nan gaba zan yi ta'aliki da malamai suka yi. Malam Shamsu, ƙa'idan musulunci tana hukunta cewa ma'aiki a nan ko da ba mu'ujiza ba karama wa ma ramaita ba za ta yi aiki ba, yana da buƙatar sahabban nan a tafi tare da su.
Na'am.
Ba wani dalilin da zai sa shi kaɗai ya tafi ya ci abinci, gayyata shi aka yi. Yanzu za a ce mutum ne ba shugaba ba ne aka gayyace shi, wannan kaga zai iya tafiya, amma ma damar shugaba ne yana da buƙatar halin da talakawa suke ciki shi ma ya kasance a ciki.
Mm.
Mai kyau ne shi kenan. Wannan kuma shi zai sa masu shugabancin su yi aiki, su wa al'umma aiki. Saboda ƙa'ida na hukunta in aka samu matsala sai sun fi kowa ji a jikinsu.
Na'am.
So in ya zama haka ne, duk ko abin da zai sa su yi aiki to za su zama cewa menene sun yunkura an yi aiki, saboda ba talakawa kawai za su ji ba, za su ma fi talakawa ji a jikinsu.
Mm. Na'am.
So wannan yana nuna cewa duk wanda ba zai yi aiki ba, ba abin da zai kai shi ya karɓi shugabanci. Saboda yanzu ba haraka alfarma ba ce, ba harakar jin daɗi ba ne, haraka ce ta aiki.
Muna da kira gafarta malam.
Malam Shamsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, barkanku da warhaka.
Na muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa.
To barka ka dai malam.
Alhamdulillah. Habiba ce daga Taraba.
To Malama Habiba ka.
Na Malama Habiba, muna muku barka da zuwa, su malam na jin ku.
Ina gaida Malam Yusuf Sufi, Allah ta'ala ya saka muku.
To ina godiya ƙwarai malama, na gode ƙwarai.
Allahumma amin.
Muna jin daɗin shirye-shiryen da Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To Allah ya karɓa mu na gabaki ɗaya.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara mana soyayyan Annabi.
Allahumma amin.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Allah mu tashi lafiya.
To masha Allah, mun gode sosai Malama Habiba, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai malama, Allah saka da alkhairi. Gode ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai. Na'am, gafarta malam.
Wannan kuma Malam Shamsu shine abin da zai sa da gaske duk wanda ba aiki zai wa al'umma ba, dama ba zai kawo kanshi ba. Saboda ya san ba guri ne na bajewa ba ila akiral ka'ima, la gurin aiki ne insafi.
Na'am.
Gurin aiki ne. Muhimmi malamai suke cewa ko da ba karama ba mu'ujiza, wajibi ne ma'aiki ya gayyace su a tafi tare. Saboda shugaba ne.
Na'am.
Kuma da ka kaddara yanzu wannan bisa fardi, ma'aiki ya tafi ya ci abincin shi da nama, bayan Allah sahabbai suna nan suna aiki. Daga baya suka gane cewa Jabir ya gayyace shi, dan Allah dan Annabi ka kaddara a zuciyarsu ya za su ji.
Mm. Musamman la'akari da wancan bayanin da su malam suka yi cewa akwai waɗanda suke da raunin imani, akwai waɗanda suke da imani mai yawa, akwai waɗanda suke da rashin lafiya ta zuciya. To zai zan kowa da abin da zai sawwara wa gwargwadon nashi matsayin kenan a ƙwaƙwalwan shi da tunanin shi.
Wala Malam Shamsu, shi yanzu ai babban misali mai sauƙi, mu kalli shugabanninmu da talaka. Yanzu talakawan da suke cikin musiba waɗanda suna kallon shugabanni yanda suke facaka da kuɗi.
Da gaske suna ganin waɗannan shugabannin su ne, a baki za su iya faɗa, amma a zuciyarsu bai ni wa bai Allah zai ci wannan la kawai kashi yake azurtawa fa.
Na'am.
Za su ce ɓarawo ne, azalumi ne, ila akiral qa'ima. Wannan waƙiya ce malam su shi anan fa ba ruwan shi da matakin imani fa, waƙiya ce fa kawai, sai dai in mutum bi hankalin shi bai zo ba malam Shamsu. Saboda ma damar an ce shi ne shugaba, so kuma ana cikin matsala, so ba wani dalilin da zai zama cewa shi baya cikin ta malam Shamsu. Wannan ne ko zai sa ta halin ko kaka kowa ya rinka ƙoƙarin bare ya zama shugaba malam.
Kafata malam, ba kwa ganin wala Allah abin da kuka ishara da nuni da shi ɗazu cewa kamar irin tunanin shi Jabir cewa la'akari da ma'aiki idan ya rayu, ƙila wani zai iya kawo wannan cewa idan ma'aiki a matsayin shi na shugaba ya ci abinci da abin sha zai samu ƙarfi na ƙara kiyaye addini, idan yawan zo zai zama na cewa ya ba addini kariya misali. Saboda haka wannan zai iya zama dalili na idan ma'aiki ya je ya ci abinci wala Allah zai zama wani abu ɗabi'i.
Shi malam Shamsu shi nan halɗi ne, wani ya kawo shi ya cakuɗa ne, cakuɗawa guda biyu.
Na'am.
Na farko in ya kalli muminai zai ce wazifar su ce su fasa ci su ba ma'aiki. Wannan shi ne aikin muminai.
Mm. Mm.
Jabir aikin shi da ya daidai ne, ya cancanci yabo. Amma akwai wazifar ma'aiki, shi kuma wazifar shi shine karyace shi kaɗai malam Shamsu.
Na'am.
Shi nauyi ne, taklifi ne guda biyu. Akwai na muminai su ƙaddamar da ma'aiki a kan kansu, akwai na ma'aiki shi shine a da unwanin shi na shugaba abin koyi, yana da buƙatar kar ya ƙaddamar da kanshi akan mutane.
Mm.
Yanda suke ciki shi ma ya ji haka. Wannan yasa Sayyida Zahara, Imam Ali alaihi salam yake cewa abincin da ta dafa ma Imam Hassan da Husaini take kirowa ana wannan ginin ta kawo ma ma'aiki.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Gurasa ƙwaya ɗaya a ita za ta ci, a Imam Hassan ya ci, Imam Husaini ya ci, sannan ta ɗauko kiran gurasa ta kawo ma ma'aiki. Akwai lokacin da ta kawo mishi, Imam Ali alaihi salam yake ce mata wannan kwana uku babanki bai ci komai ba. Wazifar shi ce, yana da buƙatar ya zauna wannan yanayi ɗin.
Mm.
Da gaske muminai wazifar su ce, wannan yasa aikin Jabir daidai ne malam Shamsu. Amma wazifar ma'aiki ba shine ya tafi shi kaɗai ba malam Shamsu, shine a tafi tare da muminan nan. Wannan ne zai tabbatar da cewa yi da gaske shi ya sauke wazifar shi. Muminai aikinsu ne su gabatar da ma'aiki akan kawukansu. Aikin ma'aiki ne shi kuma a nan gurin ya gaya musu eh da gaske kun yi naku wazifa, amma tawa wazifa ba shi ne kowa yana fama da yunwa ba, ni kuma in ce in koshi ba.
Da unwanin shugaba.
Da unwanin shi na shugaba. Wannan yasa na buga misalin Imam Ali kamar yadda malamanmu suka faɗa, da kuɗin shi, amma yana da buƙatar menene ya rayu irin wannan rayuwar da talakawa suke. Ba wai bai da ba ne, la yana da su da kuɗin shi. Wannan yasa ƙa'ida ne ko da kuɗin shi ko inda zai zama shugaba to yana da buƙatar ya rayu irin rayuwar talakawa.
Mm.
Yana so ya zama shugaba yana walwalawa ila akirul qa'ima ya sa talakawa su irin wannan walwalawa ɗin. In ya zama kowa na walwalawa shi ma menene ya walwala, amma ba wani dalilin ana shan wahala kuma ya zama shi baya cikin masu shan wahala. Wannan insafi a mahangar addini ba shugaba ba ne muhimmi malam Shamsu. Ma'aiki wazifar shi a nan, Jabir wazifar shi daidai ce, kuma aiki ne ya yi namijin ƙoƙari. Amma wazifar ma'aiki shine ya gayyaci duk al'ummar musulmi, saboda babu.
Mm.
So yanzu shi kaɗai ya tafi, eh da gaske gayyata shi aka yi, amma wazifa tana hukunta cewa la ya gayyaci kowa da kowa. Wannan ne yasa malamai suke cewa mizani to sha
Muna da kira gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa.
Barkan mu dai, barka da dare.
Sannun ku dai, alhamdulillah, su malam na jin ku, bismillah.
Eh, muna jin daɗi da ake wayar da kai da faɗakar da shugabanni musamman na yanzu suma shugabannin namu na yanzu akan yanayin salon mulkin da ya kamata su rinƙa kallon na baya In har mutum yana so ya gama da lafiya, mutanen su so shi, kuma ya gama Allah ya karɓi ayyukansa, sai suna kallon ayyukan da kuma salon shugabancin da aka gudanar a baya.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda su malam suke ta faɗakarwa, da hakan zai yi gare su, haƙiƙa mu ma da mun samu sauƙi, su ma da sun samu sauƙi.
Na'am.
Ina wa malam fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kai shi gida lafiya.
To Allahumma amin. Duk da su malam ba su faɗi sunansu ba, afwan.
Na'am, kana magana da Kamisu da kanan Azare.
Na Malam Khamis, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan bayanai naku, muna godiya sosai.
Amin, amin. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah mai da gida, Allah mai da malam gida lafiya.
To Allahumma amin. Malam Khamis, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, sannan ku da himma.
Gode.
Na'am, gafarta malam.
Yawa, shi ƙari akan wannan, Malam Shamsu.
To Da yake gashi kuma lokaci yayi.
Labamu da damuwa, inna Allah ma asabiri da muna da rai da lafiya sati mai zuwa, Malam Shamsu.
Lokaci ya mana hali ne, insha Allah idan Allah ya nuna mana zama na gaba, sai zama na cewa su malam sun dora mana tare da masu kallon mu daga inda suka tsaya. Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah kuma ya mai da ku gida lafiya.
To ya karɓa mana gabaki ɗaya.
Masu kallon mu masu girma, anan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, da ni Shamsuddini Abdullahi nake muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.